Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan duk muna lafiya. Ina so ne amfani da wannan dama na roƙi alfarmarku ta yin addu'a ga 'yar uwar Hajiya Aisha wadda take da tashar Ash Multimedia. Allah ya jarabce ta da rashin lafiya kuma tana ta fama da shi tsawon lokaci, to muna fatan Allah ya bata lafiya. Da Allah ina roƙo da mu saka ta a addu'a, Allah ya bata lafiya ya tashi kafaɗinta, ya sa kafara ne kuma ya ɗora mata a mizani. Aisha, Allah ya baki lafiya, Allah ya sa zakka jiki ne. Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 39. Ina idar da sallah kiran kawu ya shigo wayata. Ina ɗauka ce tafi kiwa Dr. Jalal iso, mun yi magana da yaya. Hajiya ƙarama na tare da ku kuma ba ta da lafiya. Haka ne. Oke, ki tsaya min akan ta dan Allah. Kar ka samu damuwa. Mama uwa ce ga kowa, ka san da hakan. Eh, ke ma kuma ina buƙatar kulawarki a gare ta ta musamman. An gama kawu. Na gode. Ba godiya a tsakaninmu, sannan ina taya ka murnar sabon aikin da ka samu. Thank you. A gaishe min da Sauda. Za ta ji. Kashe wayar yayi. Sai na ji babu daɗi jin yadda muryar shi take fita cike da damuwa. Dr. Jalal ya duba ta tare da yi mata allura saboda rashin kuzari. Ya koma famasi ya kawo mata magani da abincin yaran da ya dace ta sha. Yana fita baba ya shigo, daga yadda na jiyo rafka sallamarsa na gano ba lafiya. Fitowa ne sai na tsaye a bakin ƙofa ina kare wanda suke biye da shi kallo. Mama ce ta fito riƙe da Hajiya karama a hannunta. Hurera, ga 'yan neman bala'in nan ta miki bayanin abin da ta aikata saboda kishin banza da wofi. Domin tun shekarun da suke yin shi har zuwa yau babu abin da ya canza. Amma sun kasa gane ke ɗin da shan Allah ce. Kushe da hasada ba zai miki komai ba sai gina ki. Ku zauna mana sai Hinde, kwa tsaya kamar sojoji? Mama ta ambata ba tare da ta ba maganar babu muhimmanci ba. Ba wacce za ta zauna a gidan nan na rantse da Allah, tunda munafukai ne. ‘Yan wahala kawai marasa rabo. Wai me ke faruwa ne malam? Hinde, yi mata bayanin da na taso ƙeyar ku. Juya masa baya ta cikin ɗingisa ƙafa, wanda daga inda nake zaune ina hango kumburin da ƙafar tai. Malam, sanar da ni. Hurera, duk gargaɗin da na yi masa ashe wacce mai kama da agwagwan ruwan sai da ta yi kunnen uwar shegu ta fesa duniya asalin uwani. Dan rashin tunani kuma ta iya taka har wajen zuri'a Alhaji Muhsin. To wallahi ga ta nan Hurera, ki mata duk abin da kika ga dama. Ni babu ruwana, tunda ta zama shaidaniya mara son zaman lafiya. Kallon maman Anas kawai nake cikin ɓacin rai, don ganowa ita ce ta sanar da mahaifiyarsa Ata take aibata ni kwanaki. Ganin komai na iya faruwa, sai na iso na fuskanci baba. Na ce ba komai baba, ka ƙyale ta. Rayuwa ce, takan zo wa kowa ba tare da ya tsara a kan shi ba. Asali na abin kyama ne ga mara sanin meye kaddara, amma ga wanda suka sani tare da hangen nesa, tausaya min za su yi. Amma tunda abin ya mata daɗi, ba ni da ikon hana ta murna. Sai dai ta sani, lamarin Ubangiji yakan samar da shi ne akan duk wanda ya ga dama. Maman Anas, da na zo duniya ta ƙazamar hanya, ba shi ne zai sa na zamo abar ƙazanta ba. A ƙarshe na yafe miki abin da kika aikata don samuwar baƙin ciki a gare ni. Na kai ƙarshen magana ina sauke mata kallon tsana, sannan na jiyo wurin mama na ja hannunta muka shige ɗakinta. Ban sake ta ba sai da na kai ta bakin gadonta na zauna da ita, na zube akan gwiwoyina na ɗora fuskata akan cinyarta. Na riƙo hannun Hajiya ƙarama na fashe da kuka. Mama ta zabura, na yi saurin damƙe ƙafarta ta koma ta zauna. Sake ni uwata na koya wa Hinda hankali. A'a mama, ba halinki ba ne mai da martani ga maƙi. Ki bar ta yi wa kanta ne. Sannan dole ki koyi haƙuri don fallasa wannan asalin na da muke adawa da shi. Saboda koman ki koman so, sai duniya ta sani tunda shi ne gaskiya. Uwata, da na san haka malam zai yi min fallasa ya fesa matar shi, wallahi da bai taɓa jin labarin nan ba har abada. Ya wuce mama, mu fuskanci abin da ke gabanmu. Shi ne mafi ingancinmu, mu yi watsi da na baya. Shiru ta yi, na tashi tsaye na nufa hanyar fita, sai da na kama labulen sannan na jiyo. Mama, don girman Allah kada ki yi wa baba maganan nan, balle su maman Kamilu. A bar shi ya wuce, Allah ya gane da su abin da ya shige musu duhu. Amin uwata, Allah ya ci gaba da haska rayuwarki. Amin. Ina godiya mama da bani ƙwarin gwiwa da kike. Ina godiya da bani ƙwarin gwiwa akan duk abin da na zo miki da shi. Kin cancanci fiye da hakan uwata. Murmushi ne sannan na fice duk da ina jin ɓacin rai akan abin da mama Anas ta yi min. Amma dole na danne da rabuwar mama da matan baba lafiya.
Ko da na fito, baba na tsaye sai tijara yake fesa musu. Yana yi yana nuna su da yatsa. Maman Kamilu na zaune kanta a sunkuye, yayin da maman Anas ke tsaye tana zabga baba mugun kallo. Wucewa ne niyyar baba ya kira ni, na danar suna a gaban shi. Uwa niki yi haƙuri da waɗannan shashashen iyayen naki. Ba su da tunani ko kaɗan. Suna cin alfarmaki ne, amma sun kasa ganewa. Kai, ni Abdulhadi na gama ganin abin da ya ishe ni. Wallahi da asababin lagazan mata ne, na ƙarshen aji ma. A'a baba, ba girman ka ba ne tsayawa zagin mahaifan 'ya'yanka. Abin da ya fi ka bi su da addu'a, sai ka ga Allah ya amsa sun zamo a yadda kake son su kasance, masu biyayya ga maganarka. Sannan ni ba su yi min komai ba, in ma sun yi min na yafe musu. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Uwana Allah ya miki albarka. Amin baba, tare da ‘yan uwana ma. Na gidan marayu ko? Hinde ta ambata cikin kere baki. Ke Hinde, kika sake buɗe mu wannan yagaggen bakin naki kamar bakin rijiya sai na saba miki. Wato tabarma kunya da hauka ake naɗe ta ko? To na rantse da Allah ba don ciwon dajin da ke kafar ki ba, da yau gidan makeran fanga zaki kwana da sakamako. Amma yanzu ina aikata hakan za a ce dan na ganki da ciwo ne na guje ki. To malam ka aikata mana, sai me? Daɗin abin dai a gurinka muka gaji komai. Dan yanzu kana son cutar Hurera ta hanyar nuna uwa na ƙaunar ƙarya? Shine zaka nemi ka ci mana mutunci? To wallahi kayi kaɗan ka wulaƙanta ni, ƙaramin boka kawai. Hinde, ni ne boka? Ya wuce wai, ko ban san halin da kake ciki ba ne na ci da addini. Kallon ka kawai nake yi, bayanin komai na mugun halinka na tafin hannuna. Dan har hauka ka so Hurera ta yi dan ka kwashe dukiyarta. Haka ka riƙa bin dare kana laliban tas! Shi ne sautin da ya sauka a kunnuwanmu, wanda baba ya zabga maman Anas mari da ya ɗauke zancen da ta yi niyya ambata. Ta zube a ƙasa ta ɗauki sakwanni shiru sannan ta ƙwalla ihu. Mama ta fito a guje ta nufi inda take kwance, kafin ta kama ta baba ya ce, Hurera, idan kika taimaka mata ta miƙe tsaye ban yafe miki ba. Baya mama ta ja tana kallon baba baki buɗe. Na fi ƙarfin tijara ki Hinde, kuma ki maza ki fice a gidan nan tun ban naɗa miki mugun dukan zuwa barzahu ba. Mara hankali kawai. Sarkin maƙeran fanga ne boka, da wannan takunanniyar tsohuwar mai siffar aljanun mayu. Kakannin nawa kake zagi yau malam? Ko uban kakanninki ne na zage su, me zaki yi? Malam dan Allah kwashe su ku tafi. Ni na gaji da jin wannan kalaman na rashin tunani a tsakaninku. Sai sun baki haƙuri Hurera sannan za su bar gidan nan. Na yafe haƙurin, ku tafi dan Allah, ban san tashin hankali. Kin ji na rantse da girman Allah sai sun baki haƙuri ko kuma su bar min gida. Malam ka daina saurin furta kalamai masu nuni da datsewar aure. Kai masani ne, bai kamata kana aikin marasa sani ba. Hurera ko me zaki ce sai sun baki haƙuri, tunda na fahimci ɓaci a lamarin musguna miki. To dole ne su ma su gane illa da ke cikin hana ruwan wani tafasa, domin naka ne zai shekara bai yi ɗumi ba. Shiriya na ga Allah malam ba a hannunka take ba. Duk yadda ka so da su gane sai idan Allah ya amince za su gane har su bi hanyar da ka ɗauka. Hurera halinki uwa na ta ɗauko sak, har ina tunani akan nasabar ku na rashin alaƙa da jini, amma kuna kama a fuska da halayya. Malam uwa ta nono na ta sha, kaga batun halayya ta tsotsa ne, kamar ni kuwa yarda Allah ne, wanda ke halitta bayi iri ɗaya sak ba tare da suna ƙasa ɗaya ba ballantana addini. Haka ne kam, na daina kokonto ai. Hakan ya kamata dama. Dan Allah mama uwa nake yafe min abin da na miki ko zan gama lafiya, saboda haƙƙin da na ɗauka ba mai faɗuwa ba ne. Ke min gafara Hurera ke da uwa ni, insha Allahu zan gyara alaƙar mu da ku, ta zamo ta mutunci da gaskiya. Ina tare da malam, hasada babban ciwo ne, babu abin da yake ƙara sai rashin imani. Allah ya yafe mana Asabe. Amin, na gode. Ta wannan wurin Asabe, baba ya nuna mata bayan shi, ta miƙe ta koma, sannan ya dubi Hinde ya ce, sora yake ‘yar na gada ba na koya ba. Sai dai idan gawa na magana ne zan ba Hurera haƙuri malam. Ni kike wulaƙantawa Hinde? Kakkaɓe jikinta ta nufi ƙofar fita tana faɗin da rashin ƙaunarsa aka halice ni, kuma da rashin ta zan koma ga mahalicina. Idan kin fita kada ki sauka min a gida, na yanke a'a malam, kada ka biye mata ku zama abu ɗaya mana. Ka bar ta da mahalicinta, duniya ce, mu bi ta da addu'a samun shiriya idan tana da rabon samu. Mama ta dakatar da shi. Buga babbar riga sai ya rufa mata baya. Mama Anas ta miƙe tsaye cikin cije leɓe. Sai lokacin muka fahimci ciki gare ta. Sannan Asabe, kina ji da kanki kika biyo malam? To ya zan yi da tijaran malam? Ina bacci ya tashe ni. Babu yadda na iya dole na biyo shi amsa laifin da ban san an aikata shi ba. To Allah ya kyauta. Amin. Ganin maman Anas da ciki sai na ji kamar a ce mama ce. Mama na Allah ya baki rabo kamar maman Anas. Na ambata tare da kauda fuskata dan na san idanu za ta zuba min. Sai na ji ta kama kunne na ta ja.
Na saki ƙara tare da riƙe hannunta. Mama, ina burin ganin gudan jininki na bashi kulawa kamar ƙwai. Kai ya uwata, shekaru sun ja. Ban jin zaki ga wannan lamarin. Mama, insha Allahu zaki haihu. Mu je ki jera min kayan guga na akwati kasi ƙura. Bayan ta na bi ina dariya saboda na gano wayan datsa magana ta yi. Rayuwa mai juyi, haka tare da mama ta riƙa juya cike da ababen mamaki. Sati ɗaya da zuwan baba gidanmu da matan shi, zumunci mai ƙarfi ya kula tsakanin maman Kamilu da mama. Don kullum gari ya waye sai ta aiko ‘ya'yanta wai tana gaida mama. Ita kuma idan za su tafi ta haɗa musu abin kwalam da maƙulashe, ta ce su kai mata irin wanda masu ciki ke buƙata. Maman Anas kuwa a ranar baba bai bari ta shigar masa gida ba, sai washe gari makwabta suka bashi haƙuri sannan ya bari ta shigo. Amma tana kan ganin tijara, lamari fa ya dagule mata, domin abokiyar neman sa'arta ta ɗau hanyar shiriya, ganin yadda cikin jikinta ke bata wuya, kada ta mutu a turbar banza ta koma lahira ba abin arziki. Shi ne babban dalilin watsar da makaman yakinta, ba wai don ganin baba ya dafe hanyar gaskiya ba ne kamar yadda ta ambata. Ban taɓa sanin haka zama da yaro ƙarami yake sa nishaɗi ba, sai yanzu da muke tare da Hajiya ƙarama. Idan muka ƙule a ɗaki ina yi mata hira, tana amsa min cikin gwalanto, sai mama ta shigo ta ɗauke ta, domin ta ce na rage bata lokacina, wai na tattara na maida kan Hajiya ƙarama. Duk sanda na ji haka nakan yi murmushi tare da godewa Allah da na rayu a hannun uwa irin mama, mai yi min son da uwa ta jini take yi wa ‘yarta. Magana tafiyar mu Okene dai babu labari, saboda kawu ya makale a Legas domin yau satinsa 3 kuma bai da niyyar dawowa. Hakan yi wa mama daɗi, sai ni ma na watsar da magana na mai da hankali na gun kula da sanyin idaniyar kawu. Salma ta zo sau biyu ita da Amira duba ta. Na farko kayanta ta kawo mata, na biyu ko Aliyu ne ya siyo mata famfas da kayan zaƙi suka kawo mata. Sosai muke zumunci da Salma. Amira ce gaisuwa kawai ke shiga tsakaninmu, amma duk da haka na hango suna da bambancin halayya tsakaninta da yayarta Zainab, wacce har zuwa yanzu bata dawo gida ba, don yanzu ta koma Abuja kamar yadda Salman ta sanar min. Duk da bana fita ko ina sai dace, a satukan bai hana min samun masu zuwa kira na hira ba, abin da ya min wahala shekarun baya, sai gashi yanzu sun soma isata da kira. Kuma ba yara 'yan bani na iya ba, du manya ne wanda suka san abin da suke yi kuma masu rufin asiri. Domin har da 'yan siyasa na jerin gwano a layinmu zuwa neman soyayya ta. Sai dai duk nacin su bana fita, in kuma na fita gaisuwa kawai ke haɗa ni da su, in lalubo abin da zan koma gida. A zahiri ban san ɓata kaina lokaci ne, sai na ba wani a cikinsu zuciyata ya gudu jin asalina, wanda na yi imani sai an sanarwa dukkanin wanda na fitar a matsayin miji. Wannan dalili ya sa ban ga wanda ya min a cikinsu ba. Mama ma bata taɓa matsa min akan hakan ba, sai ma ta nuna min kamar bata san ina yi ba. A gefen baba kuwa, wata kula yake bani tare da yawan bani haƙuri akan abubuwan da ya riƙa min a baya. Sai lamarin ya riƙa saka ni jin kunyar shi. Yanzu duk ranar girkin mama idan ya shigo, yana ɗauko littafin addinin da na sauke a baya yana min bita. A nan na sake gano baba ba ƙaramin mai ilimin addini ba ne, aiki da shi ne kawai yake masa wuya, duk da yanzu na ga canji mai yawa a tare da shi. A yau Litinin da hantsi, ina girkin rana baba ya shigo, mama na cikin ɗaki suna bacci da Hajiya ƙarama. Na iso ne masa sani da zuwa, ya amsa tare da zama akan kujerar tsuguno. Na kawo masa lemo ya amsa yana sanya min albarka. Sai da ya shanye ya hamdala, sannan na juyo ya kwala min kira. Na fito ina gyara hijabin da na sanyo. Saboda tunda na fahimci baba na yawan kallon halittar jikina, sai na koma yawo da hijab da sanda zai shigo gida. Kuma abin mamaki, bai taɓa ƙorafin hakan ba, sai ma kunya da nake hangowa tana kama shi. Wani maganar mu ta kwanaki nake son sake jin ra'ayinki. Shin har yanzu kin amince da in zaɓa miki abokin rayuwa? Ko za ki fitar cikin masu mana sintiri a ƙofar gida? Shiru nai saboda zancen ya zo min a bazata. Uwa nake yi tunani, saboda kin yi girman zama a ɗakinki. Haka yin aurenki shine cikar burin Hurera. Kada ki ga ta zuba miki ido ba kya kula masu zuwa wajenki, ki ga kamar gata ta yi miki. A'a, kawai ba ta son takure ki ne. Amma a ranta tana shiga damuwa, sannan ki cire lamarin asalinki a ranki, ki fitar da duk wanda ya kwanta miki. Ni zan cike miki gurbin abin adonki da yardar Allah, ba za ki sake kukan rashin uba ba, tunda Hurera ta yi miki garkuwa da rashin uwa. Ki yi nazari uwa ne, na baki nan da jibi, saboda akwai wanda ya zo min da magana sa aurenki, kuma da gaskiya ya zo. Sannan har wurin Baba Umar mun je da shi. Ya bani ikon in magana da ke idan kin amince da zaɓi na, shi ma yana goyon baya, domin nagartar mutumin ya isa a amince da shi. Tabbas za ki ji daɗin rayuwa da shi. Baba, idan har kai da Baba Umaru kun amince da kyawun halin shi, ni ba ni da ja, ni ma na amince. Wani kin gama min komai, an jima zan yi magana da mamanki.
Murmushi ne tare da sake yaba da gyaruwar halayyar shi. Jikina a sanye na kammala girkin na wanka, na fito cikin shigar Pakistan, na leƙa na samu mama na cin abinci, ga Hajiya ƙarama na zaune tana wasa da kayan wasa. Sani da aiki uwata. Yauwa mamana, bari in leƙa gidan yaya Mero. Oh, yau Allah ya nufa za ki je can? Eh mama. Idan ba nisa har gidan Latifatu da Kamila zani. Ba su da nisa, sai dai biki san guri ba wa zai nuna miki. Gidan baba zan je na samu Kasimu sai ya kai ni. Dama na sanar mishi zai raka ni jiya da ya zo. To a da lafiya. Na amsa tare da ficewa ina wa Hajiya ƙarama bai bai. Ta maido min tana ƙoƙarin miƙewa ta biyo ni. Na fice da sauri saboda na san ɗauko ta za ta bani wuya ne. Dan yanzu ta zama ƙatuwa ɗauke da nishi. Gidan Kamila muka fara zuwa, inda na tausaya mata domin mijinta bai wadata su ta fannoni da dama ba, don ruwan da ta siyo min rantar kuɗin ta gurin matar wan mijinta. Sai kallonta nake ganin yadda wahala ta sa ta tsufa, babu wanda zai ce na girme ta da shekaru 7. 2,000 na bata, ta yi ta murna. Daga nan gidan yaya mai muka isa. Ita kan ba laifi tana jin daɗi daidai misali, domin har da Maltina ta siyo min, da za mu tafi ta ba mu 200 wai mai kuɗin mota. Ita ma 2,000 na ba babbar ita ta sai kayan kwalliya sanda ta yi mana rakiya. Gidan Latifa kan sai in ce gara Kamila, domin ɗakinta kamar zaure haka yake, dan simintinsa ya farfashe, ga yara ba gyara, sai uban zanni suke bugawa. Suka bi suka nanike ni, babu yadda na iya haka na biyo shirmansu, yana kallon Kasimu yana ta min dariya. Dan shi ya ƙi zama a ɗakin, wai shi ƙyanƙyami yake ji. Latifa dai bata ce masa komai ba, domin ba ta da hayaniya sam. Ita kam da zan tafi abin da take so na tambaye ta, ta sanar min babbar tabarma da za ta rufe ɗakinta. Sai na yi mata alƙawarin gyara mata ɗakin tare da bata 5,000. Har da kuka sai da ta yi na murna. Ganin da lokaci na ce mu je gidan yaya Auwalu, wanda yake layin gidan baba. A nan kam na ga inda ilimi ke aiki, domin yaron shi na farko har ƙasa ya zube ya gaishe da ni tare da Kasimu. Sannan kafin maman shi ta fito, har ya cika gabanmu da kayan sanyi duk da ba wani shekaru gare shi ba. Amma ya san karama baƙo. Sai kallon shi nake ina yaba da tarbiyyar mahaifiyar shi, domin duk inda yaro ya gyaru, to uwa ce tubalin ginuwar tarbiyya. Har bayan magariba ina gidan, dan ta ce ban tafiya sai yaya Awalin ya dawo. Isowar yaya na sake gano dalilin samun nagarcin zuri'ar, wato komai nashi cikin koyarwar ma'aiki ne. Ga raha da suke yi shi da matarsa cike da fahimtar juna. Lamarin da ya jefa na shauƙin kasancewa a gidan miji, tare da fatan samun nutsuwa irin wannan mai cike da ilimin Islama. Har gida ya kawo ni, inda muka taho a ƙasa, duk da akwai tazara a tsakaninmu. Amma ban ga nisan ba, saboda hirar da yake min ta ɗauke min hankali. A gidan mama ya ja mu jam'in sallar isha. Misalin ƙarfe 9 ya mana sallama, bayan tafiyarsa na soma ba mama labarin duk abin da na gani, tare da sanar mata abin da zan wa Latifatu. Uwata ki taimaka mai neman taimako, ciki har da Kamila. Kada ki duba halin uwarta, kamar yadda biki duba na uwar Latifatu ba. To mama. Muna hira baba ya shigo, ya umarci ni da in ɗauko littafai na mu yi karatu kafin ya zauna cin abinci. Na ɗauko na soma karantowa yana fassara min tare da ƙarin bayani cike da ƙwarewa. Mama na gefe tana bin mu da kallo cike da jin daɗi, domin damuwar ta samun farin ciki na daga wanda yake adawa da samuwar shi a gare ni can baya. A cikin satin mama ta sa yaya Auwalu jagoranta gyara Latifa ɗaki. Bayan kammala ita da mijinta suka zo har gida suka yi wa mama godiya. Kamila kuwa jari mai kauri ta samu. Bayan watanni 2. Hakika na samu nutsuwar ruhi yadda bana fatan sake gamuwa da wata damuwa, dan ta ko ina na juya kwanciyar hankali nake cin karo da shi, tare da ƙauna daga jama'a mabambanta, domin yanzu ina da ƙawaye cikin unguwa, duk da ba wani sakewa nake yi da su ba, amma suna shigowa hira gurina kamar ranakun hutun ƙarshen mako. Sai hakan ya bani mamaki, yana ambata ashe sun sani suke yi min kallon wulaƙanci a baya. Godiya ga Allah nake yi a baɗini da zahiri da ya nufe ni da ganin wannan lokaci. A fannin ankul kuwa ya koma kamar wanda kalaman ƙauna bai taɓa haɗa mu ba, sai kulawa na ƙanwa kamar da yadda ya ambata, duk da yana Maiduguri, amma duk bayan kwanaki 2 zai turo min da saƙon gaisuwa, ni kuma da na gani zan maida mishi da kalaman godiya. Ban san abin da ya sa bikin tarewar su yayi delay ba, alhalin Anti Nafisa ta warke sarai, an kuma gabatar da bikin yayin Mujabbal. Sun yi naci in je na nuna musu su yi haƙuri, ba dan ransu ya so ba suka haƙura. Shi yasa ban nemi sanin dalili a wurin Fanta ba, tunda ta nuna ba ta son magana tana haɗa mu. Su Biba kan ko da wasa ban bari zancen ya shiga tsakaninmu ba, hatta da Hafsa mai nacin zancen ta daina yi min. Ni ma na share batun a gefe na ci gaba da harkar gabana. Kawu Habibu kam sai da aka kira mu sannan ya dawo, shi ma ba mu haɗu ba, da a ranar da ya iso muka wuce Kwara don ta can za mu tashi.
Daɗin su Sauda Baba Abdulganiyu ya turo, takanas ya ɗauke mu zuwa Kwara, inda muka rabu da Hajiya Ƙarama cikin kuka saboda sun yi mugun sabo da mama. Nutsuwa gami da sanyin nishaɗi yana ga bautar Allah Subhanahu Ta'ala. Dan mun yi aikin haji managarci cikin tawagar wani shehin malami da Baba Abdulganiyu ya haɗa mu da shi, ya kula da kaiwa da kawowanmu. San baya barin mu zaman hira da wasu mahajjata ke yi tare da saɓon Allah, kamar ba wanke zunubi suka zo yi ba. Domin a nan na ga masu haɗa kai su tafi aikin zinace-zinace, har lesbian na ga masu shirya haɗuwa don aikatawa. Ni kaina na so faɗa tarkon wata matashiyar mata, yayin da ta yi ta nuna min ƙauna har na so sakewa da ita. Amma sai mama ta datse alaƙar, saboda ba ta da ɗabi'a sai latsa min damtse na ko shafo fuskata tare da yaba kyawun surata. A kam cikin dabara mama ta yi hanzarin janye ni daga gare ta, muka mai da hankali akan bautar da muka zo yi. Sheikh Nasir jarumi ne na gaske, ga tarin sanin ilimin addini tare da tunasar da mu tsoron Allah, gami da san ma'aikin Allah da dukkanin zuciyoyinmu. Hakika na ji daɗin kasancewar shi tare da mu, don na ƙara sanin hanyar samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sanda muka kammala aikin, sai gaba ɗaya hankulanmu ya dawo gida, musamman mama da ke ambaton ‘yarta Hajiya Ƙarama wai ta yi kewar ƙiriniyarta. Sannan a kwanakin na lura da kuzarin mama ya canza, inda ba ta da aiki sai barci. Na so ta bari na sanarwa masu kula da lafiyar mahajjata, ta nuna min gajiyar aiki ne, za ta warware. Ba dan na so ba na ƙyale ta, amma ni ma na koma ba ni da kuzarin kamar farkon zuwanmu. To masha Allah, Khadijatu, Allah ya karɓi ibada, Allah kuma ya sa maƙabuliya ce. Abokan hira, Uncle Muhsin fa ya zaɓar wa Khadija miji, wanda ya zama kamar uba ne a gare shi. A ɗaya ɓangare kuma, baba ma ya zaɓa mata miji. To shin, waye mijin da baba ya zaɓar mata? Wanne ne dahir, na Uncle Muhsin ɗin ko na wajen baba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.